Gidajensu. Sai dai matasan sun yi bus tare da ƙin amincewa da buƙatar tasa, tare da rera waƙoƙin cewar canji suke buƙata, ya ajiye kuɗinsa, kuma dole ne bin sauka da kan shugabancin Najeriya. Ƙoƙarin da gwamnan ya na kwantar masa da hankali tare da bayyana abin da yake nufi ya shira, yayin da suka ci gaba da mayar da martaninsu cikin yanayi na ɓacin rai. Idan muka bar ɓangaren zanga-zangar kuwa, ambaliyar ruwa ta lalata gidaje sama 210 tare da lalata amfanin gonaki na miliyan naira a ƙananan hukumomi huɗu na jihar Bauchi. Shugaban hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar, Dr. Umar Gabarin, ya bayyana cewar ambaliyar ta shafi kusan kowane ɓangaren jihar, yayin da lamarin ya fi kamari a yankunan Cheledi na ƙaramar hukumar Kirfi, sai Magama Gumau a ƙaramar hukumar Toro, da Kara a ƙaramar hukumar Darazo, da Zumbi a ƙaramar hukumar Misau. Ya ce mutane da yawa sun yi watsi da gargaɗin da hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta yi na yiwuwar fuskantar ambaliyar ruwa. Hukumar dai ta da wurare da lokutan da za a iya fuskantar mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, amma mutane suka fitali da wannan hasashe. Karfe 6:09 a birnin Dutse na jihar Jigawa, haka abin yake a nan Kano, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da su ba ake sha kai daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku yi tsokaci kan labaran nan yanzu yanzu a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Za ma ku iya kasancewa da mu ko'ina cikin faɗin duniya ta adireshin mu na intanet kan arewaradio.com domin kasancewa da Arewa Rediyo duk sadda muke buƙata. Za mu leƙa sashin talla domin karɓar waɗannan saƙonni. Barka dawo daga sashen talla. Labaran kai tsaye tsallaka ƙetare, inda sakataren harkokin wajen Amurka ya ce akwai ƙarin ƙwararren shaidu kenan da ke nuna cewar tsagin 'yan hamayya na ƙasar Venezuela ne suka lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a baya-bayan nan. A wata sanarwa da Antony Blinken ya fitar, ya ce a bayyane yake Edmundo Gonzalez shine ya lashe mafi yawan ƙuri'un da aka kaɗa, duk da cewa shugaba mai ci Nicolas Maduro ya ayyana samun nasara a zaɓen. Tofa albarkacin bakin Blinken na zuwa daidai lokacin da shugabannin ƙasashen Brazil da Mexico da Colombia suka yi kira ƙasar ta Venezuela ta fito da cikakkun bayanan zaɓen a ranar Lahadin da ta gabata. A ran da ta wuce ne dai hukumar zaɓen ƙasar ke ƙarƙashin ikon gwamnati ta sanar da cewa shugaba Maduro ne ya lashe zaɓen a karo na uku a wa'adi na uku kenan, sai dai nan take yan adawa suka fitali da wannan sakamakon zaɓe. To, bankin cigaban ƙasashen Afirka ya amince da ba gwamnatin tarayyar ƙasar nan bashin dala miliyan 500 a kashi na farko a ƙarƙashin wani shiri na tallafa ta arziki da bunƙasa harkokin jagoranci da kuma samar da makamashi. Shirin mai taken AZSF wani shiri ne kenan da ke da nufin hanzarta samar da sauye-sauye a ɓangaren wutar lantarki a Najeriya da kuma inganta hanyoyin samar da makamashi mai tsafta. Sanarwar da aka wallafa a shafin intanet na bankin a jiya Alhamis ta bayyana cewa tsare-tsaren za su karkata kan harkar samar da wutar lantarki da kuma inganta zuba jari a matakan gwamnatoci na ƙasa Najeriya. To yanzu haka kwamitin ɗaukar ma'aikata na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ya tantance tare da tattaunawa da tsohon kocin Enyimba da Katsina United Usman Abdallah da kuma tsohon ɗan wasan tsakiya na Super Eagles Ahmad Garba Yaro da tsohon kocin ƙungiyar Ibrahim Musa domin zaɓar wanda zai zama koci a wannan ƙungiya. Sashen yaɗa labarai na ƙungiyar ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya bayyana cewa tattauna da mutanen kuma na sa ran zaɓar guda daga cikinsu domin ya zama mai horaswarta. To a rana mai kamar ta yau ne 2 ga watan Agustan 1997 ɗan rajin yaƙi da mulkin soja nahiyar Afirka sannan ko mawaƙi Olufela Olusegun Ransome Kuti ya mutu sakamakon cuta mai karya garkuwar jiki. A da irin wannan rana ta shekarar 1966 Chief Obafemi Awolowo ya fito daga gidan yari bayan da General Aguiyi Ironsi kenan ya ba da umarnin a fito da shi. Masu haro gaba kiɗin labaran kenan, su kafin mai sallama ga bitar kanun labaran da aka saurara tun da farko.
A ji cewar sufetin 'yan sanda tabbatar da halaka wani jami'in ɗan sanda yayin da aka lalata wasu ofisoshin 'yan sanda 'yan zanga-zangar da aka fara a jiya. Mutane 17 na ke fargaba sun mutu yayin da ake zaka da zanga-zanga a jiya idan lokacin da shiyar kudu maso gabashin Najeriya ta ƙaurace wa shiga zanga-zangar. Ambaliyar ruwa ta lalata gidaje 210 da gonaki a jihar Bauchi. Sannan a ƙetare, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi kirarin cewar tsagin 'yan hamayya ne suka lashe zaɓen shugaban ƙasar Venezuela. To karin maganar ma yana cewa komai girman tsauni asalin shi tsakuwa. Komai girman tsauni asalin sa tsakuwa, karin maganar kenan wannan rana. Kula wani Ononi ne ta ce labaran, Muhammad Fadil Salihu ne sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, barka da safiya. Labaran za ji cewar ƙungiyar kwadago ta musanta rahotannin da ke cewar ita ce ta shirya zanga-zangar da za a yi a faɗin Najeriya. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta gargaɗi makarantu masu yi wa ɗalibai ƙarin kuɗin makaranta da gangan. Sannan gwamnan Kano ya gargaɗi masu share sare bishiyoyi ba tare da samun izinin mahukunta ba a jihar Kano. Sannan a ƙetare za a ji cewar Amurka ta ce dakarunta za su kammala ficewa daga jamhuriyar Nijar a farkon watan Agusta mai kamawa. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba ta bawa ranar samu 18 ga watan Muharram 1446 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 24 kenan ga watan Yuli na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta ce ba ita ce ta shirya zanga-zangar da ake shirin yi a ranar 1 ga watan Agusta ba. Ƙungiyar ta da cewa ba za ta iya janyewa daga gwada zanga-zangar ba, ko ba ita ce ta shirya ta ba. Tana mai da martani ne kan wasu rahotanni da ke yawo da ke cewa ta janye yin zanga-zangar, kenan ba ta cikin waɗanda za su yi wannan zanga-zanga da matasa suka shirya. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar kwadago na ƙasa, Kwamar Joe Ajaero, ƙungiyar ta shawarci gwamnatin tarayya da ma gwamnatocin jihohi da su saurari koken al'ummar Najeriya ta da kawo ƙarshen taɓarɓarar arzikin ƙasa ba ta da ɓata wani lokaci ba. To nan ma dai cikin labaran ƙasa na ƙetaren, tsagin marasa rinjaya zauren majalisar wakilai ya buƙaci gwamnatin tarayya da sasanta da masu yunƙurin shi zanga-zanga a ƙasar da magance kokensu. Yayin hirarsa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala wani taro a Abuja, shugaban tsagin marasa rinjaye a majalisar Kingsley Chinda ya nuna rashin alfanun yin zanga-zangar, musamman a wannan lokaci da wasu ɓangarori na ƙasar nan ke fama da ƙalubale na rashin tsaro. Mr. Chinda ya yi kira gwamnatin tarayya ta rungumin amfani da tsarin maslaha wajen magance matsalar rashin tsaro a Najeriya. Shugaban ƙungiyar gonan kudu maso gabashin ƙasar nan Hope Uzodinma ya shawarci masu zanga-zangar nuna damuwa kan tsadar rayuwa a ƙasar nan da sojin gine aniyar taso sakamakon fargabar kada wasu miyagu su yi amfani da damar wajen cimma manufarsu. Sanata Uzodinma, wanda ya ce 'yan ƙasa suna da 'yancin yin zanga-zangar lumana, ya ce har yanzu an rasa gano mutanen da suka shirya zanga-zangar da ake shirin yi. Daga nan sai ya kira ga daukacin 'yan Najeriya da su kare ƙasar nan daga fadawa hannun mutanen da suke makiyanta ne. Majalisar sasanta matsalolin ma'aikata da gwamnati JNC reshen jihar Kano ta buƙaci jihohi da gwamnatin tarayya su daidaita tsara mafi ƙarancin albashin ma'aikata domin tabbatar da kammala aikin aiwatarwa a kan lokaci, tare da baiwa ma'aikata damar samun sabon mafi ƙarancin albashin cikin sauri. A wata sanarwar manema labarai da aka fitar, shugaban majalisar sasanta matsalolin ma'aikata da gwamnati kuma da Hashim A Sale ya yaba wa gwamnatin tarayya da shugabannin kwadago bisa amincewa da sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa naira 70,000. Sale ya buƙaci shugaban ma'aikata na jihar Kano Abdullahi Musa da ya fara tattaunawa kan yarjejeniyoyin gwamnati da ɓangaren kwadago domin aiwatarwa a matakin jiha. Bugu da ƙari, JNC ta shawarci gwamnatoci da su bullo da tsare-tsare don daƙile hawar farashin kayayyaki domin tabbatar da mafi ƙarancin albashin ma'aikata ya amfane su. A ƙarshe ya yi kira ga ma'aikata da su sake sadaukar da kansu ta da mara wa gwamnati baya wajen gudanar da nagartattun ayyukan hidimtawa al'ummar Najeriya.
To ita kuwa ƙungiyar masu buƙata ta musamman da ke arewacin ƙasar nan ta buƙaci gwamnatin tarayya ta ɗauki matakan magance matsalar rashin tsaro da kuma halin kunci da al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da fuskanta. Shugaban reshen ƙungiyar kenan reshen arewacin ƙasar nan, Yarima Suleiman Ibrahim ne ya bayyana haka daidai lokacin da ƙungiyar ke shirin gudanar da taron yi wa ƙasa addu'a ƙarshen mako a jihar Kaduna. Yarima Suleiman Ibrahim ya ce halin rashin tsaro na shafar masu buƙata ta musamman kai tsaye. A don haka ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin tarayya ta ɗauki matakan magance wannan matsala kamar yadda ya bayyana.